Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Zan ɗauki matakin shari'a kan waɗanda suka yaɗa ƙarya cewa na kira Hadiza Gabon da Maryam Yahaya karuwai, in ji Tanimu Akawu. Fitaccen jarumin fina-finan Kannywood Tanimu Akawu, wanda a baya sunansa ya yi ta yawo a kafafen sadarwar zamani, inda aka rawaito cewa wai ya zargi matan fim da bin maza masu kuɗi domin samun kuɗi, ya musanta wannan zargi. A wancan rahoto an rawaito Akawu ya ambaci sunayen wasu fitattun jarumai mata biyu da suka hada da Hadiza Gabon da Maryam Yahaya, inda har aka ce ya yi misali da wayoyin hannun Maryam da kuma motar Gabon da cewa ko shi da ya daɗe yana fim ba zai iya siya ba. Sai dai Akawu ya musanta wannan zarge-zarge gaba ɗaya, inda ya ce ƙazafi, sharri da ƙarya kawai ake yi masa. Akawu ya bayyana haka ne a cikin wata hira da ya da jaridar Aminiya, inda ya ce tabbas ya gabatar da hirar da ake magana da Human Rights Radio, amma bai ambaci sunan kowace 'yar fim ba, balle ya kira ta karuwa. A gaskiya ba ni ba ne, na yi baƙin ciki da wannan labari. A zahirin gaskiya, kimanin wata 7 da ya wuce na yi hira da gidan rediyo na Human Rights da ke Abuja. An naɗi muryata, an kuma ɗauke ni a bidiyo. Babu wurin da na kira sunan Hadiza Gabon ko Maryam Yahaya, sannan na kira su da sunan karuwai. Hadiza Gabon ta kira abokin aiki na Alamin Buhari, kasancewa ba ta da lambata, ni ma ba ni da tata. Alamin ya sanar da ita ba abin da na faɗa ba kenan. Na samu labarin ma ta yi ikirarin kai ni ƙara, amma ta je gidan rediyon Human Rights ɗin ta gane ba abin da na faɗa ba kenan. An tambaye ni ko me yasa mata 'yan fim suka fi maza kuɗi da fantamawa? Sai na ce dole su fi mu, domin suna yin kwalliya kuma suna da samari masu kuɗi da za su ba su kuɗi. Mu kuma maza ba a ba mu, amma ba ambaci sunan kowa ba. An tambaye ni ko ta yaya suke samun kuɗi? Na ce wa mai tambayar ya je ya tambaye su, in ji shi. Akawu ya ce bai taɓa ganin Maryam Yahaya ido da ido ba, amma Hadiza ta taɓa taimakonsa har ya samu tallan Indomie kuma ya samu kuɗi. Don haka bai ga dalilin da zai yi mata haka ba. Daga ƙarshe ya alƙawarin ɗaukan matakin shari'a kan duk waɗanda suka aikata masa wannan cin mutunci. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.